Dan uwanku. Yace ku yi afuwa kuma ku kauda kai. Sai ya karanto fadar Allah subhanahu wata'ala da yake cewa wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa kuma su kauda kai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa san Allah ya muku gafara ne? Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. A wannan hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, yana ba mu labarin yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi hukuncin haddi ga wani mutum da aka kawo shi ya yi sata. An kawo shi gaba Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi sata, kuma tabbas dukkan sharuɗan da ake dubawa da ƙa'idojin da ake dubawa kafin a tabbatarwa da mutum hukuncin sata sun tabbata ga wannan mutum, tunda har Annabi ya yi umarni a yanke hannunsa. Ba kowace sata ce ake yanke hannun mutum ba, sai wacce ta cika sharuɗai. Mutum ya saci abin da ya kai nisabin sata, wato ya kai rubu'u dinar, kuma ya saci abin a cikin hirzi, wato ya sace shi a gurin da ake adana abin, ba wai mai abin ba ne ya yi sakaci ya bar shi inda aka abin nan ba, kuma tare shi ya karɓa ba, a ya sace shi ne a inda aka ajiye, kuma ba amanar abin aka danka a hannunsa ba, sannan ya ci amanar. Wannan duka ba su ake kira sata ba. Sata mutum ya saci abu bayan mai abin ya je ya adana abin inda ya dace ya adana shi, kuma abin ya kai nisabi, sannan a samu shaidu ko ikirari, wato ya samu shaidu sai a san gashi sanda yake satar, ko kuma shi da kansa ya yi ikirari ya tabbatar da laifinsa cewa ya yi sata. To wannan shine ake yanke masa hukunci cewa ɓarawo ne, a yanke hannunsa. Akwai dokoki masu tsauri da sai sun cika, ba da shubha ake yanke hannu ba. To wannan mutum da aka ce a yanke hannunsa, bisa dukkan alamu waɗannan dokoki sun cika, tabbas ma sun cika. Ko da ya yi ikirari ga Annabi gaba Annabi cewa lalle ya yi sata, ko kuma ainihin an samu shaidu wanda suke adalai ko masu yawa sun tabbatar da cewa sun gan shi sanda yake satar, kuma ya saci abin da ya kai a yanke masa haddi. Annabi ya ce a je a yi masa, a yanke masa hannu. Sai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa fa ka'annama usifa wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai muga fuskar Annabi kamar an bata masa rai, wato duk alamar rashin jin daɗi ta bayyana a fuskarsa. Gashi dai wani ne ya kawo, aka kawo kuma aka same shi dumu-dumu ya yi laifi, aka kuma yi masa hukuncin da Allah ya ce a yi, sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Allah ce mai barawo namiji da mace ku yanke hannayensu, jaza'a min Allah nakala min Allah, wata uquba ce daga Allah subhanahu wataala, nakala min Allah, wata uquba ce daga Allah, wallahu azizul hakim. Saboda haka wani haddi ne da Allah ne ya tabbatar da shi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni aka yi masa ya zartar da wannan haddi. Amma duk da haka sahabbai sai suka ga ɓacin rai a fuskarsa, bai nuna jin daɗin sa ba. Suka ce ya Rasulullahi, ka annama karihta qat'ahu, ya Rasulullahi, kamar baka so a yanke a datsa hannunsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to dan me fa? Ya ce me zai hana ba zan nuna haka ba? Yake ce ma yamna'uni, me zai hana ni hakan? Yake cewa la yanbaghi li imam an yablughahu haddun alla yuqimahu, bai yiwa ga wani shugaba a ce ga wani yayi abin da ya cancanci haddi har an zo da shi gabansa, amma ko ba zai zartar ba. Saboda haka tunda har kun kawo mutumin nan gashi yayi sata dumu dumu, kuma an samu duka shaidu masu tabbatar da yayi sata, bai zai hana ba zai yanke, amma kuma wannan zai bakanta min rai, ba zan so in gana yanke ba wani mutum hannunsa ba. Sai yake cewa da su la takunu aunan lish-shaytani ala akhikum, kada ku taimaka wa shaidan akan dan uwanku. Wato wannan duk da yayi sata, wannan bai fita daga zaman shi dan uwanku ba. Ka duba yadda Annabi ya amfani da kalmar akhikum, dan uwanku. Ana da kake jin kaninka, wanka, cousin ɗinka, to shi ma wannan dan uwanka ne, ka ji shi haka. To sai ka taimaka wa shaidan akan sa. Falyafu wal yasfahu, ce inna Allah afuwun, Allah yana son afuwa, Allah yana son afuwa. Da ya kamata yi da aka kama shi a san yadda za a yi a sasanta, a kuma ja kunnensa, a yi ƙoƙarin tarbiyyar sai da zai zama nagari, ba a je a jajibo shi bai zuwa gashi za a yanke masa hannu, bayan yanke masa hannunsa ma ko ya zai zama ba. Sau haka ku taimaka wa shaidan akan dan uwanku, ku yi afuwa don ku samu daidaito, a samu gyara. Sai yake cewa, sai ya karanta musu faɗar Allah da yake cewa wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa sai abin nan. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku san Allah ya gafarta muku, in ji Allah.
Ya ce ku yi afuwa ga 'yan uwanku, ku yi gafara, ku ba yanzu ba kwa so kuma an kun yi Allah ya gafarta muku. Ba Allah ne yake faɗar laifuffuka bai ce wanda ya kaza wanda ya kaza ga uƙubarsa, amma in aka yi kuma yana yafewa ba tare da yayi uƙubar ba. To ku ba ku so ku samu haka ba in kun yi wa Allah laifi? Ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne. Wannan hadisi yana nuna maka cewa shi mai laifi yana buƙatar tausayi. Ma'ana tausayi ba wai a bashi ya ci gaba da laifinsa ba a zira masa ido, wannan ba daidai ba ne. Abinda ake nufi musamman mutumin da ba a san shi da yin da sabiƙa ba, akwai wanda ya yi laifi na ɗaya an kama shi an yafe masa, ya yi na biyu an yi har abin ya zama masa jiki, to wannan ba zai yi a bashi ba ya yi ta yi. In aka bashi haka kamar an ƙara zuga wasu ne su ma su zo su yi abin da yake yi. Dole ne a kai shi doka ta hukunta shi. Amma in wani ne wanda ba a san shi da wani laifi ba, sai wata rana aka same shi ya tsunduma cikin wani laifi aka kama shi, to akwai yadda za a yi ba tare da an kai shi an yi masa haddi ba, musamman in hukuncin ya shafi haddi. Akwai hukuncin da watakila bai shafi haddi ba, ta'azir ne da bai wuce a tsare shi ba, ko a masa bulala ya tashi, amma ya samu haddi za a yanke masa hannu ko za a sare masa kai. To haka wannan wani abu ne wanda in an yi shi babu sake dawowa a duba kuskuren da aka yi ko a gyara shi, har riga ya tafi kenan. To irin wannan ba a yin gaggawa a je a kai shi gaban alkali, a ce gashi alkali ba a kai masa shari'a ya ce a'a wannan shari'ar a je a batta ba zai yi ba. Dole ne musamman ma in duka shaidu abubuwa duk da ake buƙata suka kammala. To ganin gaggawar da suka yi akan mutumin nan wanda watakila baka bincika ma akwai wasu dalilai da suka sa shi ya satar, to ba halinsa ba ne, akwai wasu abubuwa wanda su suka sa shi har watakila ya satar. To kaga bai kamata a ce a yi gaggawar kawo shi gaban alkali ba, kuma alkali ya tabbatar da laifinsa a yi masa wannan haddi. Wannan shi yasa ya annabi ya canza fuskarsa, ya canza wato fuskarsa ta canza, duk da gashi hukuncin Allah yayi amma fuskarsa ta canza. Kuma annabi ya tashi musu faɗa dan suka ga abin da yayi, sai kice la takunu auna lishaitani ala akhikum, duk abin da dan uwanka zai shiga na laifi kakka taimaka wa shaidan wajen ka ƙara tunzura shi ko ka bazama shi ko ka je ka jefa shi ma cikin wani yanayi watakila ma ya ridda ya bar ma musuluncin. Kada ka yi wannan. Akwai wani sahabi da ake kira Abdullah, suna masa makarbi da alhimar, suna masa wannan lakabi. To ana yawan kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha giya. Annabi ya ce a masa bulala, a masa haddi, sa dan daddake shi da takalma da tafin hannu. Gobe ma sai a kawo shi ya bugu mankas da shi yana abin nan tangadi, a kawo shi Annabi ya sa su sake. Har dai abu yayi yawa sai wani aka kashi ya ce kai dai Allah ya la'ance ka, irin wannan laifi haka kayi jiya, kayi yau, kayi jiya, kayi shekarar jiya, kayi. Annabi ya ce me yasa zaka la'ance shi? Me yasa zaka ce masa Allah ya la'ance shi? Baka san yana son Allah da manzansa ba. Annabi ya daka masa tsawa duk da ga laifi da yake yi, amma Annabi ya ce kada ka la'ance shi. La'anta abin da take nufi Allah ya nesanta mutum daga rahamarsa, ba shi ba samun rahamar Allah, shi ne ma'anar la'anahu Allah. Ce kai dai Allah ya la'ance ka. Annabi ya fushi ya ce me yasa kake yin haka? Me yasa kake yin haka? Allah, Annabi ya masa shaida nan take cewa yana son Allah, yana son manzansa. Sabansa da yake yi ba zai fitar da shi daga masoya Allah da manzo ba, ballantana har ayi addu'ar Allah ya nesanta shi daga rahama. Yana son Allah, yana son manzansa, ya za a yi Allah ya nesanta shi daga rahama gaba ɗaya? Addu'a za ka yi Allah ya shiryar da shi, addu'a za ka yi Allah ya ganar da shi, Allah za ka yi Allah ya raba shi da wannan bala'i da yake ciki. Amma ba ka la'ance shi ba, ma'ana ka ƙara tura shi a cikin sahun shaidanu, ka ce ya tafi can tare da shaidanu, kai baka buƙatarsa. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka duk sanda aka ce ga wani ya yi laifi, ya kamata musulmi ya fahimci cewa ita shi ɗabi'ar musulunci duka wani wanda yake da laifi kamar lafiya ne, yana buƙatar, yana cikin wata cuta ce, yana buƙatar a taimaka yadda zai warke daga wannan cutar, ba a samu wannan cutar ta zama tare da shi ba. Wanda za a nuna maka ba shi da lafiya ka yi ta addu'ar Allah ya bar cuta a jikinsa. To haka ma mai laifi wata cuta ce a jikinsa, cuta ma mai wuyar sha'ani, cutar da ta shafi zuciya ta fi wuyar sha'ani akan cutar da take ta jiki. Cutar da take ta jiki ko kafiri aka kai gabansa zai baka magani ka warke, amma cutar zuciya sai a tibba'ul qulub, sai likitocin zuciya waɗanda za su haɗa ka da Allah, su sadar da kai da Ubangiji, su tunatar da kai Allah, sa maka tsoron lahira, tsoron gabuwarka da Allah, wanda zai ma tasiri a zuciya kuma ka yi sa'a wannan ya fitar maka da cutarka.
Haka ba kowa zai iya baka magani akan cutar zuciya ba. Kuma cutar zuciya ita ba iya halakarka a nan ce ba, halaka ce mai ɗorewa a kabarinka, a tashinka, a hisabinka, har kuma sakamako na ƙarshe za ta yi tasiri. Cuta ta jiki duk tsananinta, da zarar aka ce mutum ya rasu shi kenan ta rabu da shi. To kaga in har zaka tausaya mai cuta a jikinsa, wannan shi ya fi dace ka yi ka ji tausayinsa, ka so a ce ya rabu da wannan cutar, ba ka so a ce ya ci gaba da zama cikinta ba kana la'antarsa. Domin da sa kake la'antarsa, kamar addu'a kake Allah ya bar shi cikin wannan bala'i, kai ya tuba, kai ya gyaru, saboda ya je ya gamu da rashin samun rahamar Allah. Haka wannan ba daidai ba ne. Shi yasa annabi a wancan hadisi ya ce la takunu auna lishaytani ala akhikum, kada ku taimaka wa shaydan akan dan uwanku. Yayin da aka ce ga mai laifi ya shiga hannu, to ku yi masa addu'ar Allah subhanahu wataala ya sa sanadiyar shiriyarsa kenan, Allah ya sa sanadiyar gyaruwarsa kenan, Allah ya sa sanadiyar farfadowarsa kenan daga cikin gafalar da yake ciki, Allah ya sa sanadiyar wasu su wa'azantu da abin nan da suke yi zai zo ƙarshe, kuma Allah subhanahu wataala ba zai bar su ba, su zama ya zama musu wa'azi. Wannan addu'ar ya kamata ka yi, amma ba ka ɗauko wata maganganu kai ta faɗa ba wanda baka san cewa kai ma a cikin naka watakila Allah ya jarrabe wani daga cikin ba ka so a ce ga naka Allah ya jarrabe shi da wani abu ba, mutane kuma ana ta yi addu'a Allah ya dawwamar da shi cikin wannan abun. Kai ma abin da za ka so shi da ya shirya. Shi yasa za ka ga duk wani uba, duk wani yaya ko wani ɗan uwa ya ga nashi a cikin laifi, ƙoƙari yake ga ya za a tare shi daga wannan laifin, ya za a ga an dakatar da shi bai ci gaba ba, ba wai ya za a yi ta an giza shi ba ko a ta yi masa addu'ar Allah subhanahu wataala ya tsire mishi albarka da su zai so su a ce Allah ya shirye shi, Allah ya gyara shi, Allah ya dada shi abin nan. Saboda muna gani a social media sau tari za a nuna wani mai laifi, watakila ba a san ma da dalilin da ya ja shi zuwa da laifi ba. Wani yana yin laifi saboda wasu abubuwa da suka taso masa, ya kasa danna zuciyarsa, kuma shaidan ya yi ta masa huɗu ba, yana cewa kana iya yin kaza, kana iya yin kaza. Shi kuma ya ga cewa watakila in ya gwada ai sai ya tuba, in ya gwada sai ya tuba. Daga baya kamar yadda yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da suka ga Annabi Yusuf yana samun kusancin ubansa, ubansa ya jawo su jiki, cewa la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dalalin mubin. Ce Yusufu da ɗan uwansa su suka fi, wato mahaifinmu ya fi son Yusufu da ɗan uwansa sama da mu. Ga mu ne kuma mazaje wanda suka kawo ƙarfin su, mu muke shi, mu yake amfana da mu, mu yake tura gona, mu muke je mu yi kaza, mu yi kaza, komai na shi mu muke yi, amma kuma waɗannan yara ya sa su a gaba, su yake ta jawa a jiki da sauransu. To kaga a nan ne suka fara shaidan shi kuma ya samu ƙofa, yanzu wata shubuha ta zo musu, shiga ya samu ƙofa, to ai gashi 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 gashi, sai a kashe shi. Wani ya ce a'a kada a kashe shi, amma a je a raba shi da uban rabuwa ta har abada, a je a jefa shi kururumar rijiya. To kaga da ya ba su wannan shawara, suka karɓi wannan shawara cike da cewa wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Bayan duk kun yi wannan sai ku da ku ci gaba da kirkin ku, ku tuba, ku ci gaba da ayyukan ku. To saboda haka wani lokaci zaka samu wani abu ne zai taso wanda zai sa a yi abin nan. Ƙarshe kaga da suka zo su da kansu suke cewa babanmu ka nema ma a gafarar Ubangijinmu, lalle mun yi kuskure, sun yi kuskure. Haka za mu ga cewa duk sanda mutum ya laifi to ƙoƙari ake a ga an magance wannan laifin, kan wani ya kai ya kuma shiga cikinsa, kan kuma wani ya kuma kwaikwayonsa ya fada cikin wannan laifi. Ba so ake yi a ga ya dawwama a ciki ba, an sa an sallama wa shaidan shi gaba ɗaya. Saboda haka abin da za ka ga wasu matasa saboda rashin ilimi ko rashin samun kyakkyawar tarbiyya da karantarwa ta addini, ga za an yi posting din wani zargi ma ake yi. Akwai wanda bai ma tabbata ya yi laifin ba, inda aka yi laifi shi dan sanda da aka ɗora alhakin ya je na mai laifi, duk wanda aka nuna masa ana tuhumarsa zai kama shi da ya bincike. To da zara aka kama aka ɗora hoto ana zargin su wani waɗannan su ne kashi kenan, sai Allah ya la'ance ku, Allah ya tsine muku albarka, Allah ya kaza, Allah wannan ba daidai ba ne. Allah ya shirye ku, Allah ya gyara ku, Allah ya sa wannan ya zanto a sanadiyar shiryar ku, waɗanda suke tunanin irin abin da kuke Allah ya sa su gane su bari kaza kaza. Wannan shi ya kamata, amma ba a yi ta tsinuwa a yi ta zagi ba. Wani yunwa ce da rashi da waye ta sa ya miƙa hannunsa akan kayan wani. In wataƙila in an je an ga inda zai kai abin, tausayin shi ma za a ji ba kama shi za ana la'antarsa ba.
Duk da ba daidai ba ne duk irin matsatsin da kake ciki ka taɓa kayan wani, ba a halatta maka cin kayan wani don kana cikin matsatsi. Ka neme ka roƙa, abinda aka ce ka roƙe shi ya baka, ka ce ya baka. In ta kai matsayin da mutum zai halaka zai mutu ne, to in aka hana shi zai iya ɗauka ya ci shi ma, kuma ba a halatta masa ya zazzama haka ba. Wato inda a ce mutum zai je wajen wata mai abinci yana ya kai yunwa ta kai kimanin zata zai halaka, ya baya da kuɗin saya, ya ce ta bashi, ta ce ba za ta bashi ba, ko ya ta bashi ya ci baya da kuɗin biya. To ko da ya gudu gudun kada ta kama shi a ɗaure shi, ranar da ya samu kuɗin wajibi ya kama ta. Ba wai ya ci bulus ba shi kenan ya ci ta bella ba din, a'a, dole sai ya kawo mata kuɗinta. So saboda haka shiga cikin matsala shi ke nuna ka kayan jama'a ya zama halal gare ka ba, kuma ka abin nan ka yi abin da kake so. Kuma ka cutar da wani a wajen wannan, to kuma wannan kaga ƙarin lalacewar zuciya ne. To amma ala ayi halin abin da muke jan hankali a kansa shine la'akari da laifi da mai laifi da yadda yake. Akwai wani watakila an yi ta yin fama da shi, an yi ta fama da shi, an zauna da shi dukkan wasu hanyoyi an abin nan. To ko shi ba la'antarsa za ka yi ba, ka dai roƙi Allah ya raba ka da wannan masifa da, amma ba wai la'anta ƙarara ba. Matuƙar dai mutum ba ya cancanci la'anta ba, wanda za mu ga waɗanda Allah ya la'anta ɗaiɗaiku ne, ba kowa aka la'anta ba. Wanda ba a la'ance shi ba shine malamai har suke ta tattauna akan la'anul mu'ayyan. Shin kana iya wane wani mutum ka ce la'ananne ne? Suka ce in ba waɗanda aka la'anta ba muka ji an alƙur'ani ko hadisi ya la'ance su, to ba za mu iya la'antar wani shi karan kansa ba. Littafai ne malamai suke da su da rubuce-rubuce akan wannan, amma saboda karatu aka yi nisa da shi kuma da tarbiyya da ta yi karanci muka kasa gane hakan. Allah ya samu dace.
To amin su amin, malala ya saka alkhairi. Tambayar mu ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa da Allah malam yana son ƙarin bayani. Yake cewa su suna aiki ne a wurin da suke kwato haƙƙin mai haƙƙi wanda aka danne masa. To wani lokacin zaka ga mai haƙƙin ya ɗauki wani abu daga cikin abin da aka kwato masa ɗin ya ba su, tare da cewar ana biyan su albashi kan aikin. Shine ke cewa shin malam ya hukuncin wannan kyautar take? Sannan yana buƙatar ƙarin bayani kan ayan ta cikin Surat Al Imran game da irin wannan ayyuka nasu kan cewar wa ma kana nabiyyin an yaqul.
To a ƙa'ida aiki ta na gwamnati wanda ya shafi haƙoƙin jama'a da suke wuyan mutum, ko ya ba su ko ya karɓo musu, bai kamata ce ya shigo da karɓar wani abu a hannunsu ba, saboda ana gudun kassan zuciya ya shiga cikin aikinsa. A nan malamai suna haramta irin wannan kyaututtuka. Akwai aikin da watakila bai da wannan alakar, bai da alakar karɓo haƙƙin wani ko lura da haƙƙin wani a wuyan mutum. Yanzu mutum ne yana gadi ko yana direba, ba da alaka da wani haƙƙin wani. Kaga mai gadi ka ba shi wani abu, kaga direba, kaga mai goge-goge, kaga ba. Amma wani shi yana da alaka, shi ne in an yi kwangila shi zai je duba ya ga ta yi ko ba ta yi ba, ko wani an taɓa haƙƙinsa shi zai nemo masa haƙƙinsa, ya zanto yana kuma karɓa kuɗi gurin mutane. To wannan ana iya samun rashin gaskiya a ciki, ko ya mayar da abin ya zama masa wata doka wanda zai bashi ya yi masa, wanda ba zai bashi ba ya bashi, ya ƙi masa, ko ya ƙi aikin yadda ya kamata, ko ya ta wasa da aikin. Kamar yadda yanzu yake faruwa, za ka samu irin waɗannan hukumomi wanda suka san zai musu, to shi za su tashi su yi wa aiki gadan-gadan dan sun san ƙarshe zai musu wani abu. Wanda kuma suka ga alamar ba wanda zai musu ba ne ko bai nuna zai yi musu ba, to sai ga an tashi a yi masa aikin da ya dace. Saura ƙarshe ma in bai yi wasa ba, haƙura zai ya fasa neman haƙƙin nasa, ya ce ya bar wa Allah. To kaga wannan a yanayi irin wannan baya halatta ana karɓar kuɗaɗen kowa. Duk wanda ka yi wa aiki tun da dama an ɗauke ka ne ka yi wannan aikin kuma ka yi, to ka wadatu da abin da ake baka, ya zanto baka karɓar komai a gurin abin nan. Waccan aya kuma, ma kana lin nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti ma ghalla yawm al-qiyamah. A ce cikin suratu Ali Imran take cewa baya yiwuwa, ba zai yiwu ba samsam wani annabi ya saci ganima. Al-ghulul shine satar dukiyar ganima kafin a raba. San cewa musulunci ya halatta ma wannan al'umma cin ganima. Ganima shine dukiyar da ake samu bayan wasu bangarori biyu na musulmi da wanda ba musulmi sun yi yaƙi. Duk da yaƙi da aka yi, akwai wanda zai yi nasara, akwai wanda za a cinye a yaƙi. To wanda ya yi nasara ya cinye a yaƙi shine yake karɓar ganima, wato kayayyakin da su waɗannan mayaƙa suka fito da shi ko aka ci garinsu da yaƙi, abubuwan da aka samu nasu da suke tare da hannun mayaƙa shi ake kira ganimar yaƙi. To wannan aka same ta, shugaba shi yake raba ta.
Shi yake rabawa, Allah ya jibinci rabanta. Shi kuma shugaba shi yake rabawa. Alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu zuwa ƙarshe. Allah shi ya raba ganima, ya ce ga yadda za a yi kasa ta biyar, kaso ɗaya na Allah ne, sauran kuma an rarrabawa su sauran waɗanda suka halarci wannan yaƙi. To in mutum ya samu wani abu na ganima ya ɓoye, to shi ake kira gulul. Wato mutum ya saci kayan dukiyar ganima ba tare da araba ba. Akwai abin da ba a ce masa gulul. Mutum ya yi amfani da wani abin da in ba amfani da shi a lokacin ba zai lalace. Kamar misali ana yaƙi, wani mayaƙi ya kashe wani, sai ya ga abincinsa tare da shi, sai ya ɗauka ya ci. Wannan ba a ce masa gulul, saboda abinci ne, in baka ci ba a lokacin lalacewa zai yi. Ko ɗan wani abu wanda yake ba mai, ko ruwan shansa misali a cikin gora, wani abin da daman can musha'a ne, na kowa da kowa ne. Yana da ruwa, ka sha ruwan ka, kana jin ƙishirwa, wannan duk ba a ce masa gulul. Amma wani abin da zai zama mai amfani ne kuma zai iya shiga cikin kayan amfani, bai halatta mutum ya ɗauke shi ba tare da sanin shugaba ba. In yi haka to a ce ai gulul. To a nan ayar tana korewa cewa ba za ta taɓa yiwuwa ba wani annabi kowane ne ba a ce ya abin nan. Wasu sun ce dalilin saukarta, kamar da zuciyar hadisin Abdullahi dan Abbas, cewa an yi a wani yaƙi, sai a yaƙin Uhud ne ko a yaƙin Badar, sai ya zama na shamla, wani bargo, wata katifa, wani bargo an rasa ina ya shiga. Sai wasu suka ce to ko annabi ne ya ɗauka? Ba wai suna nufin annabi ya sace ba, sannan an san akwai shi shugaba ne, shugaba yana da Allah yana halatta masa abin da bai halatta ma wani ba. Akwai abubuwa da Allah ya halatta wa annabi, khasa'is ɗinsa da yawa. To sahabbai sun san irin wannan. Wani yake cewa to ko manzo Allah ne ya ɗauke ta, shi yasa ma ban ganta ba. To amma Allah bai halatta wa annabi ɗaukan wannan ba, shi yasa sai Allah ya saukar da cewa wannan gulul ne, kuma ba ta yiwa a ce wani annabi ba wannan ba ma da yafi kowanne annabawa a ce ya ɗauki kayan wani, ba zai yiwu ba. Sai ce man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wanda duk ya ɗauki kayan ganima ba raba ba, to zai zo ɗauke da wannan kayan da ya ɗauka ranar gobe kiyama, sannan kowace rai a cika mata sakamakon abin da ta aikata, kuma ba za a zalunce su ba. Saboda haka a nan Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa dukiya in ta zanto ta jama'a ce, ta al'umma ce, ba halatta wani ya taɓa ta ba tare da izinin shi shugaba ba. Ba ta da alaƙa ita kuma wannan aya da shi tambayar da yi.
To sai shi kuma wanda yake cewa malam shine ya zalunci wani, shine ke cewa ta yaya zai kyautata wa wanda ya zalunta din bai sani ba, domin baya so ya sani don gujewa saɓani. Shin akwai wata hanya da zai yi domin hakan ya zama masa fansa a gobe kiyama?
To ba mu san nau'in zalunci iri-iri ne. Akwai zalunci na ka yi masa ƙazafi, ko ka yi masa ƙarya, ko ka yi masa ƙeta, ko ka taɓa kayansa. Idan ƙarya ka yi masa misali, ka yi masa ƙazafi, ko ka ɓata sunansa, hanya ta farko shine ka yi ƙoƙarin gyara sunansa kamar yadda ka ɓata. Wuraren da ka san ka zauna ka ɓata sunansa, ka yi ƙoƙari ta yadda za ka shigo da wani abu na yabo, ka nuna wa kuma waɗannan mutane cewa akwai wasu abubuwa da can da baka fahimta ba game da mutumin nan, yanzu ka gane. Ka wanke shi da kamar da ka ɓata shi. Wannan haƙƙinsa ne a kanka, kuma dole ka yi wannan. In ba haka ba za su ci gaba da sukan shi, kuma za su riƙa hujja da kai da abin da kake faɗa. In kuma haƙƙi ne wanda ya shafi wani abu da kai masa kai da shi ba tare da wani ya sani ba, ko a kai a tsaka a zuciyarka kake masa kallon da bai dace ba, ka cire, ka gyara zuciyarka, ka nemi gafarar Allah, ba sai ma wani ya ji ba. In wani abu ne da ya shafi haƙƙinsa, wani haƙƙinsa ne wanda ka cinye masa ko ka ƙwata a hannunsa ko ka sata bai sani ba, to duk yadda za a yi ka mayar masa da haƙƙinsa ta hanyar da kake ganin za ta yiwu, za ta zama mai amfani, za ta yiwu kuma za ta zama mai amfani. Kada ka mayar masa ta hanyar da watakila babu zai amfana da shi ba. Kada ka ce misali kawai bari ka yi masa transfer ta wani akawun da ba san naka ba ne, ko ka roƙi wani ya yi transfer da wani akawun a tura masa kuɗi wanda zai ta tarabrabi wannan kuɗin daga ina. In aka samu wanda yake da wara sai ya ƙi cin kuɗin, ƙarshe ce shi kuɗi aka turo masa ya rasa nawa yi, ƙarshe ya je sadaka da shi. Kaga ka tura masa ba bai amfana ba. Ka tura masa ta hanyar da zai iya amfana da kuɗin, kasancewa zai amfana da abin.
Ka yi masa koda baka bayyana masa cewa wato kai ne ka cuce shi a baya ba. In ka yi haka, wannan wani jarunta ce, ba laifi. Duk mutumin da zai ikirari da laifinsa alama ce ta gaskiyarsa. Mutum da zai zo ya ce maka na yi maka kaza, na yi maka kaza a lokaci kaza, amma yanzu na gane kuskure na, dan Allah ka yafe mu. To in mutum ne wanda ya san abin da yake yi, ka gaya masa haka, daraja za ka ƙara abunsa, kima za ka ƙara abunsa, ba zai tuhume ka ba, ba zai ce a to watakila ma abu kaza na da ya ɓace kai ka ɗauka, daman ka gaban da ma wannan da kake faɗa ai ban ga kaza na ba, to ta yau to in har da tunda har ya zo ya gaya maka na baya wanda baka san da su ba, dan me zaka tuhume shi akan wani? Ya nuna maka ya damu kuma yana son ya gyara. Kamata ya shi yayi kima a gurinka, ba ya yi ƙasa ba. Sau haka mutumin da zai zo ya kirari akan cewa ya yi kaza laifi iri kaza wanda baka san da shi ba, baka san taɓa jin ya yi ba, to kamata ya ka yarda da shi kuma ka amince da shi, ka karɓi abin da ya zo, kuma ya ƙara daraja a idonka cewa mutum ne da ya yi laifi kuma yanzu ya dawo ya tuba, watakila ma yanzu darajarsa sai ta fita farko ma kafin ya yi wannan laifi. Saboda haka wannan shine abin da ya dace mutum ya yi. In ba zai iya yin wannan ba, to alal aƙalla dai ya mayar masa da dukiyar ta yadda zai amfani da shi. In bai san shi ba, bai san magadansa ba, bai san inda zai same su ba, to sai ya masa sadaka da kuɗin a madadinsa. In har Allah ya sa kuma suka haɗu, to sai ba shi zaɓi cewa na maka sadaka da dukiyarka, amma me kake gani, za ka karɓi dukiyarka ne ko za ka zartar da wannan sadakar? Wannan shine abin da za ka fara yi a mataki na farko. Sannan kuma na mataki na biyu, ka ci gaba da kyautata masa kamar yadda kake cewa dukkan mutumin da kake kyautata masa, soyayya ka ce za ta riƙa shiga zuciyarsa. Suna cewa al-insan abdul ihsan. Wato in har za ka kyautata mutum, to za ka mallake shi, za ka mallake shi. Kyautata wani abu ne da yake shiga zuciya sosai. Shi yasa ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ce ku kyautata, ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Almutanabbi yana cewa idza anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-la'ima tamarrada. Idan mutum karimi ne, mutum ne mai mutunci da ya san mutunci, duk sanda kake karrama shi, kake kyautata masa, zaka mallake shi kuma. Za mu ga wannan ko a dabbobi ne, duk faɗan dabba wanda yake mata alheri, wanda yake kyautata mata, ya bata abinci, ya bata ruwa, ya shashafa bayanta, abin nan, sai ka ga bata faɗa a kansa. Muna ganin dabbobi waɗanda suke masu shegiyar mugunta irin su zaki da sauransu, zaka kuma wasu suna wasa da su, suna ɗaukan su, suna rungumar su, saboda sun taso a hannunsu suna ƙanana, su suke ba su abinci, su ba su ruwa, su shafa jikinsu, su musu wanka, su yi waye. Sai wannan kyautatawa ta yi tasiri duk da kasawar da take cikin zuciyarsu, sai ya zanto ba za su yi musu komai ba. To ina kuma ga ɗan adam da Allah ya ba shi hankali, ya ba shi nutsuwa, ya ba shi tunani, ya ba shi hangen nesa, babu shakka in ka karrama shi to zaka shiga zuciyarsa. Wannan shine ka'ida da Ubangiji Subhanahu wataala ya halicci zukata da ita. Akwai hadisi wanda bai tabbata marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wanda ana jinginta zuwa ga magana Sayyidina Ali, jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughd man asa ilaiha. Magana Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu cewa an halicci zukata akan san wanda ya kyautata mata da kin wanda ya munana mata. Saboda ka ci gaba da yi masa abubuwa na alkhairi, wannan sai ya sa ka wanke duk abubuwan da kai a baya na laifi.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatuwar Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma akan tauraron dan Adam na Najeriya, wato Nicom Sat. Kuma muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa domin samun mafita. Shirin namu zai dora nan gaba kaɗan, ku dakace mu.
Abu namu
maganin akwaɓe mu.
Rahama Rediyo Abuja.
Akan mita 104.1 a zangon FM.
Ƙwararrun ma'aikata.
Gami da managartan na'urori na zamani.
Rahama Rediyo Abuja.
Mun tanadar muku ƙayatattun shirye-shirye na ilmantarwa gami da faɗakarwa kai har ma da nishaɗantarwa.
Kasance da Rahama Rediyo Abuja.
Domin samun sahihan labarai kai tsaye kuma a kan kari.
Rahama Radio Abuja.
Mita 104.1 a zangon FM.
Tabarkamu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Sannan kuma kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa ta cikin wannan shiri domin samun mafita. To tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa, malam, shin ɗaukewar ruwan sama yana da alaƙa da zuwan dujal?
A'a, ban zan iya tuna wannan ba gaskiya, cewa yana da alaƙa da zuwan dujal. A ɗauke ruwan sama kamar koyaushe ne, ana iya samun wasu shekaru a yi ruwa, wasu shekaru kuma a samu ƙarancin ruwa. Aka shar'anta salatul kusuf, sabin aka sharatul istisqa, shayar da fari idan an samu fari a fita a yi ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta, sahabbai kuma bayansa sun yi ta yi. Saboda haka malamai suka rubuta a cikin littafansu ga yadda ake yin ta, wanda yake nuna cewa akwai lokacin da ake samun kamfan ruwa, akwai lokacin kuma da ake samun yalwar ruwa. Ka duba za ka ga cewa a ƙasa mai tsarki da ƙasashe na musulmi duka ana samun irin wannan fita yi roƙon ruwa. Da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu abubuwa waɗanda sukan sa a samu fari, yawan fari ya ta yawanta, kamar hana zakka. Wa ma mana annas zakata amwalihim illa munu alqatar. Lace ba mutane ba za su hana zakkar dukiyarsu ba sai kaga an hana musu ruwan sama. Wannan yana daga cikin asbab, wasu sababba da mutane sukan yi wa kansu, Allah ya jarrabe su da rashin ruwa da rashin samun albarkar amfanin gona. Don haka wannan kamar jan hankali ne ga mutane su gyara tsakaninsu da Allah domin su samu albarkatu daga sama da ƙasa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah ce da a ce mutanen alƙaryu amanu sun yi imani, wattaqaw sun kiyaye dokokin Allah, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu albarkatai ta sama da ƙasa. Wato da sun samu albarka ta sama, shi ruwan sama, sun samu albarka ta ƙasa, amfanin gona da za su samu mai yawa na abinci. Walakin kazzabu, amma kuma sun ƙaryata ayoyinmu, sun ƙaryata hukunce-hukuncenmu, sun ƙaryata masu wa'azi. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun, sai muka kama su da abin da suke aikatawa da kansu. Haka Allah subhanahu wataala kama bayansa idan sun zanto masu laifi, ba su tsaya sun bi Allah ba. Allah ya ce walau anna Ahlul kitabi walau annahum aqamu at-taurata wal injil wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min arjulihim. Allah ce da a ce sun tsayar da at-taura, wato hukunce hukuncen at-taura. Allah yana magana da Isra'il, ce da a ce sun tsayar da at-taura, wato hukunce hukuncenta da hukunce hukuncen Linjila, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da abin da aka saukar musu na ubangijinsu, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sun ci daga saman su da ƙasan su. Wato Allah ya saukar musu da albarka ta sama ta ƙasa. Saboda ashe kaga mutane sukan iya yin abin da zai jawo Allah subhanahu wataala ya riƙe musu albarka ta abin da suke samu daga ruwan sama, ko kuma albarka da suke samu ta ƙasa ta tsirrai ko ma'adanai ko man fetur da abubuwan da ake haƙowa daga ƙasa na arziki. Sai zan Allah ya riƙe wannan albarkar, ko gashi ana haƙowa ana ta samowa, amma kuma an kasa samun amfaninta a cikin jama'a. Ba don kuma saboda rashin tsayar da hukuncin Allah, rashin kiyaye dokokin Allah. So haka wannan dai shi na sani, amma ba wai cewa dujal ba ne zai zo a riƙe ruwan sama saboda ya kusa zuwa ko kuma tashin alƙiyama.
To sai wani ke cewa, malam, mutum ne ya kasance yana tare da matarsa da kuma mahaifiyarsa da yan uwansa gaba ɗaya. To sai ya kasance mahaifiyar tasa ta fi shi ma wadata, amma duk da haka ta na ganin cewar duk abin da yawa matarsa dole sai ita ma ya yi mata. Ya ce kuma ba shi da wannan halin, duk da hakan dai wani lokaci yakan yi ƙoƙarin kyautata mata, amma tana jin haushinsa. To shine malam yake cewa wannan haushin nasa da take ji zai yi tasiri a kansa ne a duniya ko kuma lahira?
A ka'idar zamantakewa da ciyarwa, nafaka, ciyarwar iyali, wato mace, matarka da 'ya'yanka, game da mun sha faɗa, tana gaba da ciyarwar iyaye. In kana da mata a ƙarƙashinka, kana da abincin da matarka za ta ci, ba zai wuce cinta ba ita. Na farko dai kai, ya ce ibda bi nafsika, na ce fara da kanka. Kai zai ishe ka da matarka, amma kuma ba zai ishe iyayenka ba. To za ka fara da kanka da matarka ne, sai dai wani abu kai na isari, kai ka cire kanka, ka fara da iyalanka da ibn kai ka haƙura. Wannan isari sunan shi, ba wajibi ba. In kai haka kana da wata falala ta musamman da za ka samu. Matuƙar wannan ba zai kai ka ga hallaka kanka ba. Ba ya halatta ka hallaka kanka saboda wani ya rayu. Kana iya yin wannan. In ya zanto matarka ce ba zai iyayenka ba su samu ba, to matarka za ka fara bawa. Sai idan ya yi saura, to sai kuma 'ya'yanka, sai kuma sauran iyaye. Sauraka in ya zanto tana da shi ma, wannan ana maganar ba su da shi, to wannan tana da shi ma, kuma ciyar da ita akan mahaifinka yake ba akan ka ba. Ciyar da ita akan mahaifinka yake, kamar yadda kai ma ciyar da matarka yake akan ka, to ita ma kuma akan mahaifinka ciyar da ita yake. In mahaifinka yana da ƙarfi, to babu ciyar da ta ita akan ka kwata-kwata. In dai mahaifinka yana da ƙarfin da zai ciyar da ita ya shayar da ita, babu ciyarwarta a kanka. Sai in mahaifinka ya zanto ba shi da abin da zai ciyar da ita. To in akwai abin da za ta ciyar da kanta, saboda ko dukiya da ta gada ko wasu abubuwa da ta samu, to ciyar da ita ba kanka, kai matarka ciyar da ita yake kanta. Amma tana cikin lashi, ba ta da shi, kana da abin da zaka ci da iyalanka ya saura, to ciyar da ita wajibi ne, wajibi ne a kanka. Shi yasa aka ce ba za ka ba ta zakkarka ba a irin wannan yanayi, saboda in kai haka kamar ka ba wa kanka zakka ne. Saboda haka dole ka ciyar da ita. Amma in a ce mahaifinka shi yake ciyar da iyayenka, ba su da ba ka da alaka da ciyarwarsa, to wannan kana iya ba shi zakkarka a wannan lokacin, saboda a lokacin ba kanka kaiwa ba, shi da mai shi yake ɗaukar nauyinsa, ba kai ke ɗaukar nauyinsa ba. Wanda aka haramta ka ba zakka, man talzamuka nafaqatuhu, ciyar da shi ya zama lazim a kanka. To ya zanto babanka ba ya da shi, kai zaka ciyar da su, kana da abin da zaka ciyar, to baka ba su zakka ba. Amma in babanka yana da abin da yake riƙe iyalinsa, kai ba kai kake ciyar da shi ba, to wajibi idan in ka ba shi zakka ba laifi a irin wannan yanayi, domin a nan ciyar da shi bata zama wajibi a kanka ba. To yantala yanzu kai kana maganar ma tana da yalwa, tana da abin da za ta ci ta sha, har ma ta kyautawa wasu ma inda ta ga dama. To a nan ba dalilin da ta ce sai duk abin da kai mata ka kai mata. In kuma ta faɗa ka, to ya kamata a gaya mata hukuncin Allah ƙarara, ta san ga dokar Allah a nan, ba magana ta yi fushi akan abin da ba haƙƙinta ba. Mutum yana yin fushi akan haƙƙinsa. Akwai dokoki da Allah ya shimfiɗa na zamantakewa. Ke iya uwa aka baki haƙoƙi masu yawa wanda babu wani cikin dangi da aka ba shi haƙƙin da aka ba uwa na kula da ita da karrama ta da girmama ta da ba ta matsayinta. Amma wannan ba shine yake nuna kuma tana iya taka tsaye ba, ta wuce iya hududin, wato iyakokin da Allah ya mata, ta ce za ta wuce nan. Wannan ba ta da wannan hurumin. Haka matarsa matarsa ce, ita Allah ya ɗora mata nauyin ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita, ko mai ya mata cikin wajabcin da Allah ya ɗora masa ne. So kin ga ki ce a duk abin da ya mata ke ma sai ya miki, tare da ma kina da naki, wannan akwai son zuciya a ciki. Kuma mutumin da zai yi fushi akan abin da ba haƙƙinsa ba, fushin banza yake yi, in ma ba a ce yana saban Allah ba akan yin fushi da abin da ba nashi ba. Saboda haka nan in za ta saki baki ta yi wata mummunar addu'a ko ta yi tsinuwa ko ta yi ji haushi, wanda duk ba zai tasiri ga shi wannan ba, saboda Allah ya san dokokinsa ne yake yi.
To sai wannan shi kuma yake cewa mutum ne ƙudiri a zuciyarsa cewar zai saki matarsa sakamakon laifi da ta aikata masa. To sai ta bashi haƙuri kafin ya kai ga aiwatar da wannan sakin ya fasa. Shin wannan za a ƙirga shi a matsayin saki saboda ƙudircewa da ya yi?
A'a, dan mutum ya ƙudirce abu na saki bai zartar ba, wannan ba sunan shi saki ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, Kitabut Talaq, ya ka hadisin Abu Huraira da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusuha ma lam ta'mal aw tatakallam. Allah ya yafe wa al'umma ta abin da ta wato ta saka a zuciyarta, ya yafe wa al'umma ta abin da suka saka a zuciyarsu matuƙar dai ba su aikata wani abu ba a aikace ko suka yi magana. Saboda haka Qatada, wanda shi yana cikin marwaita hadisin, yake cewa Yake cewa faman tallaqa fi nafsihi falaysa bi shay. Wanda duk yayi saki a ransa bai zo ya faɗa ba, to ba bai komai ba, wato kamar bai yi ba, bai saki ba. Wannan ra'ayinsa ne, kuma ra'ayin jumhur ne da yawa daga cikin malamai abinda suka tafi akan sa kenan, cewa mutumin da yayi saki a zuciyarsa, yayi niyyar saki amma bai rubuta ba, dai sai ransa ya saka cewa ya saki matarsa, ya saka ya saki ta, ba ya saka zai saki ta ba, don shi tambaye sa ma komai zai sake ta ne ko? In ya saka ya sake ta amma a ransa bai fito ya furta ba, bai rubuta mata ba, bai kafa shaidu ba ya gaya musu ya je kunnanta, to wata saku ba. Abdulrazzaq ya fitar da wani asar ɗin na Qatada da Imam al-Bukhari ya kashi mu'allaq, ya fitar da shi daga Qatada da Al-Hasan al-Basri. Wannan kuma shine qaulul jumhur. Qaulul jumhur shine maganar daukatun malamai cewa abinda mutum ya furta, abinda mutum bai furta ba, bai kuma aikata aikace ba, to ba a kama shi da abinda ya saka a zuciyarsa kadai. So haka wannan ba saki bane.
Na'am. To shi ma wannan tambayar ce akan saki, yake cewa me hukuncin sakin da namiji cewa matarsa haihuwarta iddata, amma kafin ta haihu kuma ya janye, shin za a ƙirga shi a matsayin sakin?
Kamar ya haihuwar ta iddata.
Eh, haihuwar ta iddata, tana da ciki ne ya faɗa mata wannan magana.
Oh, in ta haihu ya gama idda, to sai a tambaye shi me yake nufi. Yana nufin saki, dole kinaya ce, wataƙila akwai wani abu da yake nufi cewa in ta haihu zai sake ta, ko kuma yana nufin ya sake ta. In yana nufin ya sake ta, ta saku. Saboda da zarar ta haihu ta gama iddata. In kuma yana nufin a'a wata magana ce ƙulla a cikin maganarsa, sai ya yi bayanin me yake nufi, wanda kuma ya faɗa tsakaninsa ne da Allah. Allah ya san me yake nufi a zuciya. Wannan ba za a yi hukunci da abin da ba a sani ba, abin da zai yi bayanin sa kansa za a yi hukunci. In ya ce wala shi ba wai saki yake nufi, ya dai faɗa haka ne da tsorata ta, ko kuma a'a yana nufin in ta gama idda ta ci gaba da abin da ta gama haihuwa ta to zai sake ta ta yi idda. To in ya faɗi abin da duk ya faɗa tsakaninsa ne da Allah, a kansa za a yi hukunci.
Na'am. To ne kuma ya ce malam, menene matsayin matar da ta yi aure da niyyar ta fito daga gidan mijinta, ma'ana ta aure shi ne ba da niyyar zama ba, kuma budurwa ce ba bazawara ba?
Wannan baya da tasiri, niyyar ta duk a banza. Auren yana nan yayi, ba ita ke da saki a hannunta ba, shi yake da saki. Zan ta yi niyyar ta fito, wannan ba shine ta saki kanta ba. Auren su yayi, illa iyaka dai kawai a iya cewa ko ta yaudare shi ko ta cuce shi, ta auren da ta san cewa ba son shi take ba, ba zama za ta yi ba, saboda haka ta yaudare shi, ta cuce shi, ta yi abin da ta shiga haƙƙinsa. Amma dai auren su tsakanin su, shi auren yayi, aure tsaruɗan su da ake buƙata sun cika, kuma shi yake da mallakar saki a hannunsa. Sannan kuma wannan duk suke faɗa rajman bil ghaib ne, duk jifa ne da gaibu, saboda tana iya auren nasa tana zaton cewa ba miji bane da zai iya riƙe ta, ko ba za ta ji daɗin zama da shi ba, wasu hasashe hasashen da za su zuwa mata watakila. Sai bayan ta yi auren kuma ta ga a'a ba ya ita a duniya, ta samu mijin da ba za ta taɓa zaton za ta sami irinsa ba in ta rasa shi. Sai kuma ka ga zama ya ɗore. Sau nawa ana samun wannan, a yi aure kamar ba a son juna, kuma da ƙarshe ka ga babu waɗanda suke soyayya juna irin wannan. Saboda ka ga duk wannan gaibu ne, ta ce za ta fita, tana iya auren kuma ta ji ba za ko maganar ma fitar in aka yi mata. Na yawa an samu irin wannan, an yi auren ba sa so, a ƙarshe su je su ta ma yi jin kunyar ma a tuna musu, saboda yadda suka lafe a gidan mijin, kuma gidan mijin ya zama musu abin alfahari ma a cikin ƙawaye. Saboda haka wannan gaibu ne, ba ta da masaniya ta tabbas a kai, ba kuma zai tasiri akan auren su ba.
To sai ne ke cewa malam, da Allah mutum ne yake so ya daina yi wa Allah laifi, sai ya daina kuma sai ya yi ya sake koma, amma yana ragewa sosai. Shi ne ke tambayar shin Allah zai karɓi tubansa irin wannan yanayi?
Matuƙar dai tuban nasa na farko na gaske ne, ba wai tuba ne da ya yi amma a ransa ya san ƙarya yake ba. Akwai tuban da mutum zai yi har ga Allah, ya san cewa da gasken shi ya yi niyyar dainawa, ya yi niyyar dainawa, kuma a lokacin da yake maganar ma ya ma watsar da abin, amma daga baya shi ɗaya ci gaba da ribatarsa har ya mai da shi ruwa. To wannan inda zai sake nadama zai iya tuba ko sau nawa ne. Amma in ya zanto tuban farko tun a can farko yana yi ne kawai ba da niyyar zuciyarsa yana da niyyar zai koma, yana da niyyar zai kuma koma, amma dai bara ya dan Gwada ɗan dakatawa na wani lokaci, wani tuban bai yi ba tun farko ma ba za a ce an karɓi tubansa ba. Saboda haka tauba daga cikin sharuɗanta shine anniyatu ala Allah ya'ud, niyyar da ba zai sake komawa ba. Wannan ba shi ke nuna cewa ba zai shedan ba zai iya riba a kansa ba. Shedan baya ƙyale mutum. La aqudanna lahum siratakal mustaqim, haka annabi haka yake ga wa Allah cewa lalle sai na zaune musu hanyar ka ba daidaiciya. Ma'anar ya zaune shine zai tare duk sanda bawa ya zo zai bi hanya kyakkyawa ya hana shi ta hanyar sha'awa, ta hanyar shubuha, ta hanyar jan hankali, ta hanyar abubuwa da yawa, ya ta nuna masa sai ya ga ya karkatar da shi daga kan hanyar. Wannan alkawari yayi, kuma haka yake tare da kowane ɗan adam. Zai datse masa hanyar alheri, datse masa hanyar gaskiya, hanya madaidaiciya, sai ya karkatar da shi. Don haka dan ya tuba, wannan ba shi yake nuna cewa shedan ya ƙyale shi ba kuma shi kenan. A'a, zai ci gaba da farautarsa, domin aikin da ya sa wa kansa kenan, ya ɗau alkawari gaban Allah da manya-manyan rantsa-rantsa cewa sai ya yi wannan, kuma abin da yake ta yi kenan tare da kowane ɗan adam da yake bayan ƙasa. Saboda haka sai ya ci gaba da tsayawa ya jajirce ya ƙi shaiɗan. Ya sani duk sanda shaiɗan ya bijiro masa ta shubuha ko ta sha'awa, ya ƙoƙari ya ga ya kauce mata. Duk hanyoyin da shaiɗan yake ya shata masa a da yana bi yana saban Allah, ya ƙoƙari ne santa su. Hanyoyin da shaiɗan baya son ya gan shi a gurin, ya ƙoƙari ya sa kansa a ciki. To wannan shi yake magance masa sharrin shaiɗan, yake katange shi daga sharrin. Sannan kuma uwa uba addu'a, Allah ya tsare shi, ya tabbatar da zuciyarsa, thabbit qalbi ala dinika, thabbit qalbi ala dinik. Ya ita wannan annabi ya faɗa mana hadisi na cewa bawa da zai laifi sau ne kuma koma Allah ya zai ce bawa na ya yi laifi, ya san ni ne ubangijinsa, ina gafarta zunubi, ina gafarta masa. Amma ba wai ya riƙa yin abin da gangan bai da abin kamar wasa. Wannan kuma sai ya zanto kamar yana wasa da ayoyin Allah ne.
To shi kuma ne ke cewa malam, idan mutum ya aikata laifi kamar na cin haƙƙin mutum kafin ya balaga, shin sai ya girma a lokacin, wato sai ya biya a lokacin da ya girma?
Wanda yake bai balaga ba, yaro da yake ƙarami, gairu mukallaf, shine wanda ba kallafa masa ba, sai ce marfu'un anhu alqalam, shi an ɗauke masa alƙalamin rubuta zunubi ko rubuta lada. Ba a rubuta masa zunubi a lokacin da yake yaro ƙarami. In yayi laifi, abin da ake rubuta babba zunubi a kai shi ba za a rubuta masa ba. Haka in yayi abin da ake samun lada a lokacin, ba za a rubuta masa ladan ba, sai ya rubuta wa iyayensa da suka koya masa, suka ba shi wannan tarbiyya. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta daga yaron ta ƙarami sai ya rasu alai hadha hajjun, in wannan ya hajji tayi? Annabi ya ce na'am walakil ajr, tayi, kana da ladan. Annabi ya tabbatar da hajjinsa tayi, amma kuma ladan na uwarsa ne da ta je da shi wannan aikin hajjin. A saboda haka shi yaro marfu'un anhu alqalam, kamar da ya zo a cikin hadisin Aisha, Ibn Mas'ud, Ali ibn Abi Talib da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rufi alqalamu an thalath, an ɗauke alƙalami na rubuta lada ko alhaki akan daga mutane uku, daga ciki da sabiyun ko hatta yabluk, da yaro ƙarami har sai ya kai matakin balaga. So yaro ƙarami ba a rubuta masa lada, amma kuma wannan ba shi yake nuna wannan shine malaman usul ke kira khitabu shar'i. Khitabu shari'a cewa da kaza an wajabta maka kaza, an haramta maka kaza, babu wannan akan yaro. Amma akwai khitabul wad'i. Khitabul wad'i, al-ahkamul wad'iyya ga malaman usul sun sani. Saboda haka akwai sharuɗai, asbab, waye duk suna hawa kansa. Inda yaro zai yi hajji, duk sharaɗin da ake kula mahajjaci zai kula da su na kayan da zai sa duk suna kansa. Amma kuma shin wajibi ce akan sai ba wajibi ce, wannan shine khitabu shar'i, babu amma khitabul wad'i akai a kansa. In dukiya gare shi, za a iya fitar da zakka a cikin dukiyar shi, ba shi za a sabauta laifi ba in ya ki fitarwa, amma haƙƙin dukiyar yana nan. Shi ne wannan kitab. Saboda haka abin da ya ɓata ko ya lalata yana yaro, in akwai sakaci na iyayensa za su biya. In babu sakaci na iyayensa ko kuma yayi ba san yayi ba, to wannan in ya balaga ya girma zai mayar musu da abubuwan da ya san ya taɓa. Duk wani abu da ya san ya taɓa zai je ya mayarwa da masu shi. Wannan ɗauke masa zunubi ba shi ke nuna kuma wannan kayan daga baya kai ya mayar da su ga masu su ba, in ya san su masu sun. Bai san masu su bai sadaka a madadin su. Wannan ita ce kafararsa.
To malam, Allah ya saka alkhairi.
Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan mako. Sai kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyinku ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a madadin shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemu, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.